أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. Wannan shine zamanmu na biyar a cikin wannan karatun littafi mai albarka na Al-Irshad fi ma'rifati hujjajillahi ala al-ibad na shehin mu as-Saduq rahmat al-Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. وروى الحسن بن محبوب عن أبي حمزة الثمالي عن أبي إسحاق السبيعي عن الأصبغ بن نباتة قال.
Asbagh ɗan Nubata yake faɗa, yake rawaitowa. Har yanzu ba mu gushe ba, muna magana a cikin fasalin da yake bayar da labarai na yadda Imam Ali alaihi salam ya san abubuwan da za su faru da waɗanda ba su faru ba ma za su faru, da duk abubuwan da za su faru, kama tun daga ƙadiyya ta a kashe shi, tun kafin abin ya faru muka ce ya sani, Allah ya sanar da shi, manzo Allah ya ba shi labari, kuma dama suna da wannan ilimin na zu ilm. To ban gushe ba muna kawo waɗannan ruwayoyin. A baya mun kawo kusan ruwayoyi guda biyu ko ruwaya guda ɗaya a cikin wannan fasalin. To shine zai ɗora da cikin waɗannan ruwayoyin da suke bayani akan haka, kafin abin ya faru ya san da abin na cewa Ibn Muljam la'anatullahi alaihi zai kashe shi. To al-Asbaghu dan Nabata yana ɗaya daga cikin manya-manyan a ainihin sahabban Imam Ali alaihi salam, kuma masu tsananin wilaya da tsantsar ikhlasi ga Imam Ali alaihi salam, wanda al-Asbaghu yana ɗaya daga cikin kuma waɗanda wanda ake ce musu shara'atul khamis, wato waɗanda wanda suka yi mushara'a, suka yi alƙawari da Imam Ali alaihi salam akan cewa za su ba shi ransu. An ce su 5,000 ne ko 6,000. To al-Asbagh yana cikin shara'atul khamis, yana ɗaya daga cikin masu tsananin wilaya ga ikhlasi ga Imam Ali alaihi salam. Dan shi a sane ya yi yaƙin ainihin Jamal da Siffin tare da Imam Ali alaihi salam. To al-Asbagh yake rawaitowa, qala, yake cewa:
أتى ابن ملجم أمير المؤمنين.
Ibn Muljam la'anatullahi alaihi wata rana ya zo wajen Imam Ali alaihi salam.
فبايعه.
Sai yayi wa Imam Ali alaihi salam mubaya a lokacin da Imam Ali alaihi salam ya karɓi hukunci.
نعم، في من بايع.
A cikin waɗanda suka yi mubaya'a, wato Ibn Muljam ya zo.
ثم أدبر عنه.
Sannan Ibn Muljam fi man baya'a thumma adbara anhu. Sai Ibn Muljam ya bada baya bayan yayi mubaya'a ga Imam Ali alaihi salam.
نعم، فدعاه أمير المؤمنين عليه السلام.
Sai Imam Ali alaihi salam ya kirawo shi, wato bayan yayi mubaya'a a cikin wannan suka yi baya har ya juya ya tafi, sai Imam Ali alaihi salam ya kirawo Ibn Muljam.
وتوثق منه.
Sai Imam Ali alaihi salam wato ya sake ɗauka aminci, kama jaddada alkawari da bai'an nan, ya sake jaddada bayan ya yi, ya ƙara cewa ya sake zuwa ya wannan bai'a.
وتوكد عليه.
Sannan ya ƙara tsananta masa, wato tawakkada alai, ya ƙarfafa, ya tsananta masa.
نعم، ألا يقدر ولا ينكث، ففعل.
Cewa Imam Ali da ya kira shi ya ce mai sharaɗi, ya ƙara kirawo shi akan me yasa Imam Ali ya ƙara matsa masa, ya ƙarfafa masa ya zo ya jaddada bai'a nan, yake cewa Allah ya gudura, saboda kai ya yaudara bayan yayi wannan bai'a, wala yankusa, kuma kar ya warware wannan bai'a. Fa fa'ala, sai ya aikata hakan. Kamar yadda muka sani, ya kasance daga cikin khawarij, a waɗanda suke alkharijun, wanda suka warware bai'a, su suka yaƙi Imam Ali alaihi salam, suka ma kafirta Imam Ali. Ana wasu na ƙoƙarin su nuna irin waɗannan abubuwan suke fakewa da su, su ce ai yan Shi'a ne, ko sai ai yan Shi'a ne suka kashe Imam Ali ko suka kashe Imam Husaini, saboda hujja cewa misali Ibn Muljam ya yi wa Imam Ali bai'a, ko Ibn Muljam yana cikin sojojin da suke rundunar Imam Ali. Kuma ba haka ba ne. Abin da yake jawa suke wannan, yake jawa suke kawo wannan shubha ko wannan shirbici da shirme, shine sun kasa fahimta cewa ba duk wanda yake cikin rundunar Imam Ali alaihi salam ba ne dan Shi'a. Yan kaɗan ne yan Shi'a cikin rundunar Imam Ali, domin Imam Ali alaihi salam gwamnati ce zo ya karɓe ta, sojoji ne ga sunan na gwamnati, kamar za a ce sojojin gwamnati ne. Sojojin gwamnati kuwa ba iya yan aƙida ɗaya ba ne. Ko yanzu misali a Najeriya, in za ka kalli sojojin Najeriya ko rundunar harkar tsaro a Najeriya, iya yan Shi'a ne a ciki? Yan Shi'a ma guda nawa ne? Za ka samu akwai Ahlus Sunna, akwai Kiristoci, akwai wane ne. To a nan lokacin da Imam Ali alaihi salam shi ma ya karɓi ainihin wannan gwamnati.
A cikin wannan rundunar tashi ba kowa ba ne yake kudurce Imam Ali a matsayin imami kamar yadda 'yan Shi'a suke kudurcewa shine khalifan manzon Allah, wasiyin annabi, kamar yadda 'yan Shi'a suke kudurcewa. Kawai suna kallon shi a matsayin khalifa ne na musulmi, ya karɓi gwamnati shikenan an mai mubaya, haka suke ɗaukar sa. To shi sa su da yawa zai yi umarni su ki, ya ce ayi kaza su ce ba za a yi ba, ba 'yan Shi'a ba ne, a kawai suna cikin sojojin gwamnati ne. Shi sa da yawa suka za a cikin ruwayoyi za mu ga suna yawan yin tawaye, su yi wa Imam Ali alayhi salam ya ce ayi abu kaza, tun a musamman a Kufa su nemi su kawo mai fa ainihin rarrabuwa a cikin rundunarsa. Wannan baya nuna 'yan Shi'a ne. To shi ma Ibn Muljam yana ɗaya daga cikin wanda sun zo sun yi wa Imam Ali alayhi salam mubaya'a, saboda lokacin da ya karɓi wannan gwamnati an zo ana mubaya'a, to shine ya zo shi ma ya mai mubaya'a. Dan da wasu suna kawo wannan tawahumin su ce ai 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Ali ko 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Husaini. To duk irin wannan ne.
ثم أدبر عنه.
Sannan ya juya bayan ya yi Imam Ali ya mai kiran farko, sai nan ya juya ya ba Imam Ali baya.
فدعاه أمير المؤمنين عليه السلام.
Sai Imam Ali alaihi salam ya ƙara kirawo shi a faniyata a marra ta biyu, wato ya ƙara kirawo shi.
فتوثق منه.
Sannan ya ƙara neman aminci, ya ƙara ƙarfafa alƙawarin da ya yi.
وتوكد عليه.
Ya ƙara Imam Ali alaihi salam ya ƙara matsa masa, ya tsananta masa akan cewa lallai bai annan dole kai iltizami da ita.
ألا يقدر ولا ينكث.
Cewa kai ya zamanto cewa la ya gudura, kai ya yaudara bayan yayi wannan mubaya'ar.
ولا ينكث.
Kuma kar ya warware wannan mubaya'ar da yayi.
ففعل.
Sai ya aikata haka.
ثم أدبر عنه.
Sannan ya ƙara juyawa shi Ibn Muljam zai tafi a karo na uku.
فدعاه أمير المؤمنين عليه السلام.
Sai Imam Ali alaihi salam ya ƙara kiran shi a karo na uku.
فتوثق منه.
Ya ƙara dai neman ya jaddada wannan bai'ar da ya nemi ya ƙara yin alƙawari da aminci.
وتوكد عليه.
Sannan Imam Ali alaihi salam ya ƙara ƙarfafa da tsanantawa gare shi.
ألا يقدر.
Cewa lallai lallai fa kai Ibn Muljam wannan bai'a da kai min la cewa karka ainihin yi yaudara.
ولا ينكث.
Sannan kuma karka warware wannan mubaya a caffa da kai min.
فقال ابن ملجم.
Faqala Ibn Muljam, sai Ibn Muljam lanatullah alaihi yake cewa:
والله يا أمير المؤمنين.
Na rantse da Allah ya sarkin muminai.
ما رأيتك فعلت هذا.
Ban taba gani kayi wani haka ba, ko ban ga kayi wani haka ba yadda kai min ɗin nan, har so uku na juya kana kira wuni in zo in sake jaddada caffar da na maka.
بأحد غيري.
Ai da wani mutum bayan ni baka taba yi wani haka ba.
فقال أمير المؤمنين عليه السلام.
Sai Imam Ali alaihi salam yake ce masa:
نعم، أريد هباءه ويريد قتلي.
Uridu, ya kawo masa wannan baitin: uridu hiba'ahu wa yuridu qatli aziraka min dakhilika min muradi. Wannan ɗaya daga cikin wasu baituka ne. A baya mun kawo baitin da Imam Ali alaihi salam ya tamathul da su, ya kawo su baitoci na Larabawa. To a wannan lokacin wannan baitin shi ma yana ɗaya daga ciki baitin da ya gabata muka kawo shi a zaman da ya gabata, a baitin Uwaiha. To shi ma wannan baitin yana ciki, baitin waƙa ne na Amru dan Ma'adi Kariba Az-Zubaidi da ainihin ya faɗe shi a haƙƙin Qaisu dan Makshuh. An ce yana da alaƙa da shi, shi ma ya fara a tsakanin su. Laraba suna yawan kawo wannan magana, musamman Shakari na biyu na baitin. Imam Ali alayhi salam yake cewa Ibnu Muljam yake cewa uridu hiba'ahu, wato ina son in kyautata masa, in ainihin in kyautata masa, in yi masa ihsani.
ويريد قتلي.
Amma shi Ibn Muljam me yake so? Yana so ya kashe ni. Haka Imam Ali, ina so in kyautata masa, wato ina so in bashi dama ne, wannan abin da nake yi masa ina bashi dama ne ta ya rayu, ina kyautata masa, amma shi yana son kashe ni.
أزيرك.
Yake cewa to aziraka min khalilika min muradi. Shi kuma a nan me yake so? Yake cewa aziraka, wato kamar mataimakin ka wannan da zai zo ya taimake ka ga wannan dan kabilar Bani Murad. Asalin baitin sha'irin haka ya faɗa, shi ma ya kawo wannan aziraka min khalilika min muradi, ko aziraka an fulani, ko aziraka min fulanin, ko Laraba suna cewa man ya aziruni min fulanin, suna faɗa in misali ana so a kawo ma'ana ainihin mutum kana neman wani da zai zo ya taimake ka, wato ya zargi wani kai ya zarge ka akan wani abu. To Laraba sukan kawo wannan magana sai su ce man ya aziruni an fulani. To shi ma a nan da Imam ya kawo a cikin baitin waƙa, asali abin da yake nufi cewa wato ka zo min da wannan wanda zai zo wato ya ainihin zarge shi, ba zai zarge ni ba, shine ma'ana aziraka min khalilika min muradi.
امضي يا ابن ملجم.
Yake cewa sai Imam Ali alayhi salam yake cewa ka tafiya kai dan Muljam.
فوالله ما أرى أن تفي بما قلت.
Imam Ali alayhi salam yake cewa fa wallahi na rantse da Allah ma ara bana ganin cewa an tafiya bi ma qulta, za ka cika abin nan na alƙawari da mubaya'a da kai ka tafi ka bani guri.
وروى جعفر بن سليمان الدبئي عن المعلى بن زياد قال.
Al-Mu'alla dan Ziyad yake cewa
نعم، جاء عبد الرحمن بن ملجم.
Abdurrahman dan Muljam, la'anta Allah ta tabbata a kansa, ya zo zuwa ga Imam Ali alaihi salam.
إلى أمير المؤمنين نعم، يستحمله.
Wato yana neman kamar ya dora masa da kwanka, ya ce ya gani ya ce ya dora masa kayan nan.
نعم، فقال له.
Sai Imam Ali alaihi salam ya ce masa
يا أمير المؤمنين.
Ko kuma faƙala, sai shi Abdurrahman yake cewa da Imam Ali, ya amiral mu'minina, Wato kamar ka dora mu, ɗora ni.
احملني. نعم، فنظر إليها أمير المؤمنين.
Sai Imam Ali alaihi salam ya juyo ya kalle shi.
نعم، ثم قال.
Sannan ya ce da shi
أنت عبد الرحمن بن ملجم المرادي؟
Kai ne Abdurrahman dan Muljam al-Muradi?
قال.
Yake sai Abdurrahman din yake cewa Yake cewa eh, ni ne.
نعم. قال.
Sai Imam Ali alaihi salam ya ƙara ce masa
أنت عبد الرحمن بن ملجم المرادي؟
Kai ne Abdurrahman dan Muljam al-Muradi?
قال.
Ya ƙara cewa shi dan Muljam yake cewa eh, ni ne.
نعم. قال.
Sai Imam Ali alaihi salam ya ce Ya kai Ghazwan, kamar sunan wani ne a gurin, sai yake cewa ya kai Ghazwan,
يا غزوان. احمله على الأشقر.
Wato ka ɗora masa akan wannan al-ashqar ɗin.
نعم.
Kamar al-ashqar launi ne ko nau'i ne na doki, kala ce al-ashqar. An ce al-ashqar kamar yadda ake faɗa, kamar ruwan ƙasa ko launi ne na ja, amma kuma bai kai jaturuwa ba, kamar a ce ja mai haske haka. Eh, amma shi ai kaga ya yi maili da yawa, launi ne tsakanin kamar ruwan zinare da kuma ja, haka launin ashqar yake. An ce abu ashqar, to shi ma dokin za a ga a cikin doki akwai mai wannan launin, kamar yadda suke ce a asbar. To sai ke cewa ka dora mai akan wannan dokin.
فجاء بفرس أشقر.
Yawwa, yake cewa sai ya zo da ainihin doki ko kuma godiya. Yake ce masa ya zo da ita, wato mai wannan launin kama a ruwan ƙasa za a ce, mai karkata ga ruwan ƙasa.
نعم، فركبه ابن ملجم المرادي.
Sai kuma Ibn Muljam ya dora masa, ya hau kan dokin nan nashi.
نعم، وأخذ بأنانه.
Sai ya ainihin ya karya ainihin linzamin wannan dokin, ya juya shi zai tafi.
فلما ولى.
Yayin da ya juya baya, Ibn Muljam ya karya linzami zai tafi.
قال أمير المؤمنين عليه السلام.
Sai Imam Ali alaihi salam ya ce
نعم، أريد
Ya ƙara kawo wannan baiti da yake cewa Ya ƙara ka uridu hiba'ahu wa yuridu qatli abiraka min khalilika min muradi.
أزيرك من خليلك من مرادي.
Wato ina so ni zan kyautata masa, ina ainihin ƙoƙarin kyautata masa, masa ihsani, in yi mai ada'i, amma shi ne yake ƙoƙarin yi, shi ne yana ƙoƙarin a ainihin kashe ni. Wato ina neman in jawo shi daga rana, shi kuma yana ƙoƙarin yadda in ya da inuwa ya tura na rana. Abin da yake ƙoƙarin yi kenan, wanda mal asar ya zama ɗabi'a wasu mutane da yawa yanzu. Mafi yawancin mutane wanda yake son ya cece shi, shi ɗan adam shi yake nema ya cutar da shi. To shi ma haka yi. Imam Ali alayhi salam yana ta yi mai ainihin kyautatawa, amma shi ƙoƙarin sa zai kashe Imam Ali ne, wata ran zai kashe shi.
نعم، قال فلما كان من أمره.
Sai Imam Ali yake cewa, shi rawun yake cewa falan ma kana min amrihi Ma kana, yayin da abin da ya kasance na daga abin da ya kasance na daga al'amarinsa da ya sari Imam Ali alaihi salam ɗin nan.
من أمره. وضرب أمير المؤمنين عليه السلام.
Ya sari kuma Imam Ali alaihi salam, shi Abdurrahman dan Muljam.
نعم، قبض عليه.
Qubida alaihi, sai bayan an cafke shi an kama shi.
عليه. نعم، وقد خرج من المسجد.
Ya fito daga masallaci.
فجيء به إلى أمير المؤمنين.
Sai aka zo da shi, aka kamo da shi aka kamo Ibn Muljam lokacin Imam Ali alaihi salam yana kwance ba shi a ainihin bayan ya sare shi.
نعم، فقال عليه السلام.
Sai ya ce, Imam Ali alaihi salam ya ce
نعم، والله لقد كنت أصنع بك ما أصنع.
Yake cewa wallahi laqad kuntu asna'u bika ma asna. Yake cewa wallahi na rantse da Allah, inji Imam Ali, laqad kuntu, na kasance, lallai na kasance, asna'u, Ina ainihin yi maka abin da nake yi maka.
Asna'u. وأنا أعلم أنك قاتلي.
Kuma na san cewa lallai wata ran zaka kashe ni, kai ne makashi na. Dan Imam Ali, kamar yadda muka faɗa, ya sha zai kawo ruwayi da yawa nan gaba.
Ya sha cewa wannan shi zai kashe ni, suka ce ka kashe shi mana ya amiral mu'minin. Ya ce ta yaya zan kashe shi? Ina cewa ko shi zai kashe ni, kuna cewa kuma in kashe shi, ta yaya? In mai haddi bai yi laifi ba. To yake cewa to na san kai za ka kashe ni, amma duk da haka na ringa maka wannan kyautatawa. Me yasa na ringa maka wannan kyautatawar?
ولكن كنت أفعل ذلك
Sai dai cewa ina yi maka hakan ne domin ainihin la'astazhira billahi alaika, wato dan in nemi taimakon Allah a kanka.
لأستظهر
Wato shi sa nake yi maka haka. Da abin da nake maka kamar ina ilzamin kan ya zama to hujja ne a kanka da abin da nake yi.
فصل آخر.
Yake cewa wani fasalin da yi wannan fasalin da fasalin da ya gabata duk da yana da ainihin alaka da wannan ainihin fasalin. Duk yana magana ne akan abin da ya shafi shahada ta Imam Ali alaihi salam. Yake cewa faslun akhar, yake cewa wannan wani fasali ne.
ومن الأخبار التي جاءت بنأيه نفسه عليه السلام إلى أهله وأصحابه قبل قتله.
Yake cewa wa min al-akhbari, yana daga labarai ko daga cikin ruwayoyi allati ja'at bi na'ayyi nafsa, wanda suka zo cewa Imam Ali alayhi salam ya yi wa kansa da kansa makoki tun kafin ainihin la'anannan Allah Ibn Muljam ya kashe shi. Imam Ali alayhi salam ya yi wa kansa da kansa ainihin makoki, sannan kuma ainihin ya yi wa iyalansa da kuma sahabbansa tun kafin Ibn Muljam ya kashe shi. Wato yana ƙarfafa ya san za a kashe shi kuma ya yi wa kansa da kansa na'ayi. Shi yasa wannan amsa ce ga maciya Imam Ali alayhi salam ya yi zaman makoki ko irin ko manzo Allah ya yi ko Imam Ali alayhi salam ya yi ko wani imami ne kaza da kuke zaman makoki. To gashi Imam Ali alayhi salam da kansa ya yi wa kansa da kansa ainihin a na'ai da kansa. To wanda wannan fasalin gaba ɗaya zai kawo irin labarai da ruwayoyi da suka zo akan wannan.
ما رواه أبو زيد الأحول عن الأجلح عن أشياه كندة.
Yake cewa a cikin waɗannan irin ruwayoyi abin da ainihin al'ajlahu, al'ajlah ɗaya daga cikin wato Ajlahu bin Abdullahi Kindi, wanda yake ba Kinde ne, kabilar Kinda, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shi'a kuma ainihin fiƙa ne. Yake cewa an ashiyakh Kinda, shi al'ajlah ya rawaito daga ainihin shehunai wato na wannan kabila ta Kinda, babbar kabila ce kamar yadda muka sani a daga cikin kabilun ainihin Larabawa, ba a irin su a ainihin Hujr bin Adi Kindi, za mu ga shi ma bakin ne. To daga cikin wasu shehunai daga cikin su.
سمعتهم أكثر من 20 مرة يقولون.
Ainihin al'ajlah yake cewa na ji su su waɗannan shehunai akthar min 20 mara, sama da fiye da su 20 ina ji suna ainihin yaquluna, suna cewa
سمعنا عليا عليه السلام.
mu kuma mun ji Imam Ali alaihi salam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi,
نعم، على المنبر.
Akan mimbari in yana huɗu ba.
نعم، يقول.
Imam Ali alaihi salam yana cewa tun gabanin a kashe shi.
نعم، ما يمنع أشقاها أن يخلبها من فوقها.
Me zai hana ashqaha, wato me zai hana mafi tsiyata na wannan al'umma? Ashqaha kamar yadda ya zo a hadisi cewa manzo Allah yake cewa wanda zai kashe ka ya Ali shine mafi tsiyatar wannan al'umma, kamar yadda Quddari ya kasance a cikin mutanen ainihin Saluh wanda ya soke wannan taguwa ta Annabi Salih. To manzo Allah ya ba Imam Ali alayhi salam duk labari za a kashe ka a jika gemanyarka da jini. To Imam Ali alayhi salam nafsin wannan magana ta manzo Allah yake maimaita musu yana kan mimbari, yake ce musu me zai hana mafi tsiyata, wato wannan shaqihi Ibn Muljam ya ainihin ya khudubaha, ya cakuɗa ta, wato ya gemanya ta lalle da jini, min fauqi hatin daga samanta.
نعم، بدم.
Da jini.
ويدع يده على لحيته.
In Imam Ali alayhi salam ya faɗa haka sai a ga ya kama gemanyarsa yana nuna cewa mafi tsiyata wannan al'umma shi zai sare ni ya jika gemanya ta da jini na.
نعم.
Kaga wannan yana yi wa kansa, yana faɗa, yana ba da labari tun gaban wannan abin ya faru.
نعم. وروى علي بن هذوة عن الأصبغ بن نباتة.
Yake cewa Asbagh dan Nabata yana faɗa yana cewa
خطبنا أمير المؤمنين عليه السلام.
Yake cewa Imam Ali alaihi salam wata rana ya mana huɗuba.
في الشهر.
Ko kuma ya mana huɗuba fi sharin ladhi a cikin watan da ya zamanto an kashe Imam Ali alaihi salam a cikin sa, wato a watan Ramadan Imam Ali alaihi salam ya yi mana wata huɗuba.
قتل فقال.
Imam Ali alaihi salam yake cewa
أتاكم شهر رمضان.
Yake cewa to watan Ramadan ya zo muku.
نعم.
وهو سيد الشهور.
Kuma wannan wata shine shugaban watanni, wato watan Ramadan shine shugaban watanni.
نعم. وهو سيد، نعم.
Wa sayyidu shuhur, kuma shine shugaban dukkan ainihin watanni.
نعم. وأول السنة.
Kuma wannan wata shine farkon shekara.
وفيه تدور رحى السلطان.
Wata a nan gurin da yake cewa wata wa huwa awwal sana, a nan gurin ta yi wani iska, wani ya ce ah, watan Ramadan shine farkon lissafin watannin shekara. Na kamar yadda muka sani, lissafin watannin shekara, wani wata ne watan farko? La, watan Rabiul Awwal. Ahsantum, watan Rabiul Awwal shine watan farko a lissafin. Watan Rabiul Awwal shine lissafin farko a lissafin shekarar hijiriya da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana wata ya hijira? A watan Rabiul Awwal ya hijira. Tun daga wannan lokacin shi ne lissafi. Ba ana cewa shekara ta kaza bayan hijira ba, to yaushe ya hijira? A watan Rabiul Awwal. Wanda Imam Ali alaihi salam da Ahlul Bait alaihi salam watan Rabiul Awwal shine. Nan an kawo wasu ruwayoyi cewa watan Muharram, kamar yadda za mu taujihi yanzu.
Amma inda Shi'a da inda suna duk ɗaya ne.
A ruwayoyin Ahlus Sunna, na'am, akwai ruwayoyi da suke tabbatar da haka, amma su a wajensu an araka yana ɗaya daga cikin wato abubuwan da Umar ibn al-Khattab ya assasa su, akwai sanya watan Muharram cewa shine farkon shekara. A lokacin Imam Ali alaihi salam ya mai itirazi. Akwai ruwayoyi suna nan a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a da suke tabbatar da haka. A littattafan su akwai ruwayoyin da suke tabbatar da ainihin cewa watan farko a musulunci shine lissafin hijira, za a lissafi hijiri shine watan Rabiul Awwal, ba watan Al-Muharram ba. Na watan Al-Muharram lissafi jahiliya su suke yin lissafi bayan sun je aikin hajji a jahiliya, an koma sai a ce to farkon shekara, sai a sake sabon lissafi. To lissafin shekarar jahiliya shine menene? Al-Muharram. Amma lissafin shekarar nabawiya fa shine watan Rabiul Awwal. Kuma wannan akwai ruwayoyi, ba wai saboda a'a, akwai ruwa a cikin littattafan da kuma littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a cewa ko a ruwayoyinsu Imam Ali alayhi salam ra'ayinsa shine lissafin watan Rabiul Awwal shine lissafin farko. Kuma da wannan duk da sun kirkiri wata ruwaya dan dai dole sai an khalafa shi, aka ce Imam Ali ne ma ya ba da shawara, amma wannan ruwaya ƙarya ce. Akwai inganta lafiyayyun ruwayoyi da suke tabbatar da cewa Imam Ali alayhi salam yana kan cewa watan farko Rabiul Awwal ne, kuma shine waƙi manzo Allah a watan Rabiul Awwal ya hijira. To amma a nan iskalin menene wa awwalus sana? Anan kuma ruwaya ya zo cewa farkon wannan, shi kuma wannan in ana magana ne kamar a ce watan farko na lissafin hijiriya shine watan Rabiul Awwal, amma watan farko na sana ibadiyya fa lissafin shine zai zama cewa watan Al-Muharram, domin a wannan watan abubuwa akwai Lailatul Qadr a ciki, akwai a wannan wata ake saukar da ayyuka, ake daga ayyuka, ake kaddara abubuwa na tsawon shekara na ibada da kuma yadda muka sani. To da wannan itibar shine zaman to menene awwal ainihin awwal sana, kamar yadda ya zo ana kaga kenan zai zama kamar sana wato ibadiyya, kamar yadda wasu malamai suka ambata. To yake cewa wa awwal sana shine farkon shekara. Yake cewa wa fihi taduru rahasul dan, wato a cikin sa dan nuƙuriya na imami ko yake juyawa. Wannan kamar da muka sani akwai raha, akwai wato wannan dutsen dan nukuya da wannan dutsen sa na wannan abin da ake yi in ana so a kwatanta yadda ake juya al'amari, wato a dutse na wannan da ake juya.
Wanda ake dan nika abubuwa.
Ahsantu.
A zamanin da.
To shi wannan ana sa dan nukuya da dutsen. To wannan a cikin sa ma'anar wannan, kamar yadda muka sani a imma suna da wannan wilaya ta takwiniya. To a nan gurin abin da yake nufi cewa wato wa fihi tadura hasul dan, wato wannan yadda ake juya al'amarin wato imami. Anan as-sultan abin da yake nufi shine Imamu kulli asrin fi asrihi, wato imamin kowane zamani. To a cikin watan Ramadan ne, kamar yadda muka sani akwai ruwayen da suka zo daga Ahlul Bait alaihi salam suke ta a ciki ake yi musu a daga cikin lokutan da ake musu madadi ko isdadi na ilmi da abubuwa da taqdirat da abubuwa, akwai wannan watan Ramadan musamman a Lailatul Qadr. To shine Imam Ali alaihi salam yake cewa a cikin sa ne kamar wannan jujjuya wannan al'amura da sauransu da ake yi musu, to a cikin sa ne ake yi kowane imami, imamin kowane zamani.
نعم. ألا وإنكم هذا العام.
Yake cewa wa innakum, yake cewa ala ku faɗaka, wa innakum hajjul am, lallai cewa ku za ku yi hajji a wannan shekara.
صفا واحدا.
A cikin sau guda.
وآية ذلك.
A alamar haka.
أني لست فيكم.
Yake cewa zai kasance ni kuma lokacin da za ku yi wannan hajjin ba na cikin ku.
نعم. وهو ينعى نفسه عليه السلام.
Cewa Imam Ali alayhi salam yana yi wa kansa makoki ne, in ji shi rawun, wato Asbagh dan Nabata rahmatullahi alaihi, yake cewa Imam Ali alayhi salam yana yi wa kansa na'ai ne, yana yi wa kansa ainihin makoki ne.
ونحن لا ندري.
Mu kuma cewa a lokacin duk ba mu sani ba, shi ya sani, an sanar da shi, ya san cewa lokaci kaza za a kashe ni, wane ne zai kashe ni. Kamar yadda ya tabbata a cikin wayoyi na Ahlus sunna wal jama'a, Imam Ali alayhi salam ya hau mambari, shi kadai ne yake ya hau mimbari ya ce saluni qabla an tafqiduni. Duk wanda ya faɗe shi ta bayan sa ƙarya yake, sai ya ji kunya. Imam Ali kadai yake a mimbari ya bugi ƙirji ce ku tambaye ni duk abin da kuke so ku tambaye ni tun kafin ku rasa ni. A cikin ruwayoyinsu yake a wata ruwa yake cewa a ainihin na san ilimi, yake siffanta yanayin yadda ya san ilmomi, abubuwa yadda aka buɗe mai, aka yi mai buɗe-buɗe na ƙofofin ilimi, yadda ya san ilimi kamar yadda ya san ƙofofin sama ko ainihin sama, haka ya san ƙasa, da yadda yake siffanta kansa, babu wata aya da ta sauka face na san wannan ayan akan me ta sauka, yaushe ta sauka, a kainin a halin tafiya ta sauka ko a gida ko waye. Imam Ali alaihi salam yake cewa ko menene ku tambaye ni. A wata ruwayan ma a cikin littattafan su na Ahlus sunna, Imam Ali alaihi salam yake cewa ku tambaye ni abin da zai faru da kanan har ranar alkiyama zan faɗa muku. Ruwaya ce ingantacciya da isnadi ingantacce, tana nan a cikin littattafai mabambanta na Ahlus sunna wal jama'a. Yake cewa ku tambaye ni abin da zai faru har ranar alkiyama. Ko kuma da an ce zai ya san lokacin da za a kashe shi kake wannan, bayan su da kansu suke cewa Ka'abul Ahbari yana ba mutane labarin garan da za su mutu. Wato Ka'abul Ahbari ya san, yana ba mutane labarin san da za su mutu, amma Imam Ali alaihi salam bai sani ba. Ajib al'amarin su.
نعم. وروى الفضل بن دكين عن حيان بن العباس عن عثمان بن المغيرة قال.
Daga Uthman dan Mughira yake cewa.
نعم. لما دخل شهر رمضان كان أمير المؤمنين عليه السلام يتعشى ليلة عند الحسن وليلة عند الحسين.
Yake cewa yayin da watan Ramadan ya shigo, wato watan Ramadan na shekara ta 40 bayan hijira, wanda a cikinsa Imam Ali alaihi salam ya yi shahada, yake cewa kana amirul mu'minin alaihi salam, Imam Ali alaihi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana yin wato yin asha'i, wato yana cin abincin dare.
يتعشى. ليلة عند الحسن.
A wani dare a cikin wannan watan Ramadan din yana cin abincin darensa wato a wajen Imam Hassan alaihi salam.
وليلة عند الحسين.
Wani daren kuma ya ci a wajen al-Imam Hussein alaihi salam.
وليلة عند عبد الله بن جعفر.
A wani daren kuma daga Abdullahi dan Ja'far.
نعم. وكان لا يزيد على ثلاث لقم.
Kuma ya kasance abincin da yake ci in ya je wajen su ɗin nan baya tsallake loma uku yake yi, loma ɗaya, biyu, uku shikenan.
نعم. فقيل له.
Sai aka ce da Imam Ali.
في ليلة من تلك الليالي.
A cikin wani dare daga cikin waɗannan dararen aka ce da Imam Ali.
في ذلك.
A cikin waɗannan darare.
فقال.
Aka ce da shi.
يأتيني
Ko ya ce da aka tambaye shi akan wani abu, me yasa yake wato kamar zuwa yau a gan shi a nan, gobe a gan shi can gidan ƴaƴansa yana zuwa.
نعم. يأتيني أمر الله.
Yake cewa al'amarin Allah zai zo min.
نعم. وأنا خميس.
Wato ana khamisun, wato ina cikin tsananin jin yunwa, ciki na a ɗaɗɗaure, al'amarin Allah zai zo min.
نعم. إنما هي
Yake cewa bai kasance ba kaɗai sai bayan
ليلة أو ليلتان.
Wato a cikin dare ne ko darare biyu, wato wataƙila a cikin ranar sha ta abin ya faru ranar 17 ne ko 18, inda an sari Imam Ali alaihi salam ranar 19.
فأصيب عليه السلام.
Wato da yin wannan abin na zuwa da gidajen da yi masa wannan tambayar da ba da amsa da yake cewa za a kashe ni cikin tsananin yunwa, yake cewa fa usiba fi akhirin laila, sai aka yi mai wannan rauni, aka sare shi a ƙarshen daren 19 kenan. Kaga kenan Allah abin ya faru ranar 18 ko ranar 19, kamar yadda taraddudi ya zo da karawai.
نعم. وروى إسماعيل بن زياد قال حدثتني أم موسى خادمة علي عليه السلام.
Yake cewa rawa Ismail Ibn Ziyad, Ismail dan Ziyad ya faɗa, haddathatni Ummu Musa.
نعم، حدثتني.
Ummu Musa ta zantar da ni. Wace ce Ummu Musa? Khadimatu Ali alaihi salam, ɗaya daga cikin khadima ce mai hidima ga Imam Ali alaihi salam.
نعم. وهي خادمة فاطمة ابنته.
Wa hiya hadinatu Fadimata ibnatihi
عليه السلام.
Alaihi salam, lokacin tana ainihin rainan Fadima yarsa.
نعم.
Sun ya Imam Ali, Fadima yarsa.
نعم. قالت.
Sai ta ce.
سمعت عليا عليه السلام يقول لابنته.
Ko sami'tu.
نعم. سمعت عليا.
Na ji Imam Ali alaihi salam, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya kuli yana cewa Libnati Ummu Kulthum, yana faɗa ga ‘yarsa Ummu Kulthum.
لابنته. يا بني.
Ya bunayyati, yake cewa ya ke ‘yar ‘yata, Ummu Kulthum yake magana da ita.
نعم، إني أراني.
Ni ɗinnan ina ganin kaina, ina gani.
نعم، كلما أصبحكم.
Wato ainihin ƙallama ashabukum.
أصحابكم.
Wato kwanaki ko adadin zaman da zan yi da ku ya karanta, wato lokaci yana ni mata ishara lokaci fa ya kusa.
نعم، قالت.
Sai ta ce da Imam Ali alaihi salam.
فكيف ذلك يا أبتاه؟
Take ce masa, ita Ummul Kulthum take cewa ta yaya haka zai faru ya kai ma babana?
نعم، إني رأيت نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Imam Ali alaihi salam yake cewa inni lallai ni ɗinnan ra'aitu nabiyallahi fi manami.
نعم.
Na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin bacci na.
نعم، وهو يمسح الغبار.
Wato yana share min ƙura.
عن وجهه.
Wato daga fuskata, wato fuskata ta yi buɗu-buɗu da ƙura a cikin baccin na ganshi yana share. Wannan ya kama da mafarkin a abin da ya faru da Imam Hussein alaihi salam bayan an kashe shi a qadiyar Ummu Salama da sauransu da sahabbai da aka rawaito. Na'am, to shi ma Imam Ali alaihi salam yake bada labari, yake faɗa wa yarsa Ummu Kulthum, ya Sayyida Zahra, cewa na yi mafarki ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana share min ƙura a fuskata.
نعم، ويقول.
Yana cewa Ya kai Ali.
يا علي. لا عليك.
Kar ka damu.
قد قضيت ما عليك.
Ka sauke nauyin da yake kanka da abin da yake kanka, la ba sa alaika, ba komai ya Ali. Wato ishara yake yi mata cewa lokaci fa ya gabato.
نعم، قالت.
Take cewa
نعم، فما مكثنا إلا ثلاثا.
Ba mu zauna ba ko ai ba mu zauna ba illa falasan, sai wani tsawon kwanaki 3.
نعم، حتى ضرب تلك الضربة.
Hatta duriba tilka darba, har sai da aka zamanto bayan kwana 3 sai muka ji wato an sare shi. Wato shi ma wannan kaga kusa da daren 19 ne.
نعم.
Kusan za mu iya cewa ranar 17 shi kuma abin ya faru.
نعم، فصاحت أم كلثوم.
Sai Ummu Kulsum wato ta ƙwalla ƙara, ta sa kuka.
نعم، فقال.
Sai Imam Ali alayhi salam ya ce da ita Ya ki ‘yata.
يا بنيتي. لا تفعلي.
Kada ki haka.
نعم، فإني رأى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Ko fa inni ara.
فإني أرى.
Domin cewa ni
نعم، أرى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
na ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ina ganin manzan Allah a cikin bacci na.
نعم، يشير إلي.
Yana yin ishara gare ni.
بكفه.
Wato da tafin hannunsa mai albarka.
نعم، يا علي.
Yana cewa ya Ali, ya kai Ali.
هلم إلينا.
Wato ka tawo gare mu, ka tawo, ka tawo gare mu.
نعم، فإن ما عندنا هو خير لك.
Domin abin da yake wajen mu shi ya fi alkhairi gare ka. Wato yana nuna mata kakki damu cewa a wannan abin da aka yi mun, abin da zan je in tarar wajen mahalicci na, in tarar da manzo Allah, kamar manzo Allah yana jira na ne, kamar yadda Imam Hussein ya dinga wa sahabbansa alkawari wato aljanna, cewa suna shauƙin wannan shahada, cewa kamar jiransa ake ana musu kashafi, suna gani cewa wato shahidai da manzo da iyalan gidansa tsarkaka kamar suna jiransa, suna cewa ku tawo, ku tawo. To shi ma Imam Ali alaihi salam yake cewa wannan abin da aka min shi ya fi alkhairi, da haka kakki damu.
نعم، ورأى عمار الدهني عن أبي صالح الحنفي قال: سمعت عليا عليه السلام يقول.
Amma ya rawaito daga Salihul Hanafi yake cewa na ji Imam Ali alaihi salam ya ƙuli yana cewa
رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم في منامي.
Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin bacci na, inji Imam Ali.
فاشكوت إليه.
Fasha kautu ilaihi, sai na kai masa kuka, wato na halin da nake ciki na damuwa.
ما لقيت من أمته.
Wato na kai masa kuka da ƙara, na kai manzo Allah ƙara ma laqitu min ummati, abinda nake fama da shi na daga al'ummarsa, abinda suke yi min.
نعم، من الأودي.
Min al'awadi.
من الأودي واللدد.
Wato na daga al'awadi, wato kamar karkata da kauce min da suke, in nace ai kaza sina, in nace ai nan sina.
نعم.
Walladadi, wannan yana daga cikin wato balaga ta mazancen Imam Ali alayhi salam, min ummati min al-awadi walladadi, kamar da wasu suka yi dabdin sa, na daga abin da na gani na daga wato karkata da kauce min da kuma jayayya da dai suke daga wannan yaƙin sai wannan, in na ce ai nan sai wannan.
Sai shirya min abubuwa suke. To sai manzo Imam Ali alaihi salam yake cewa na ga manzo Allah ina kai masa ainihin kuka. Kuma dama ya zo a hadisi kamar yadda ya tabbata a cikin littattafai na Ahlus Sunna irin su Musnad da waninsa, a cikin Fada'ilus Sahaba na Ahmad shi ma ya zo, Imam Ali alaihi salam yake cewa, manzo Allah yake ga Imam Ali alaihi salam yake cewa ya Ali sataghdiru bika al-umma, ya kai Ali cewa wannan hadisi ne ingantacce, ya kai Ali cewa a wannan al'umma za ta yaudare ka a bayana, sataghdiru bika al-ummatu min ba'di, haka manzo Allah ya gaya masa. To ashbahu bi wannan.
وبكيت.
Wa bakaitu, sannan na yi kuka.
فقال.
Sai manzo Allah yake faɗa Imam Ali a cikin wannan ru'uya da ya gan shi ya kai mai kuka na daga abubuwan da ake masa. Sai manzo Allah yake cewa ya Ali kar kai kuka, da ya ga Imam Ali yana kuka.
لا تبكي يا علي.
Kada kai kuka ya Ali.
والتفت.
Wanta fita yake cewa waigo kaga.
فالتفت.
Sai na waigo.
فإذا رجلان.
Sai ga wasu mutane guda biyu.
مصفدان.
Wanda suka zamanto musafa ko masfada suka kasance wato a ɗaure da kamar sarƙa ko abin da muke ce mai hankof shine asfal. To sai zamanto cewa ga wasu mutane a ɗaɗɗaure an musu da baibayi da sa ƙarfe.
وإذا جلاميت.
Sai ga kuma da na ga waɗannan mutane guda biyu a ɗaɗɗaure, sai ga kuma wato ainihin jalamidu, wato wata ƙatuwar marmara.
ترضه.
Turdahu bihi ma ana buga musu ita, wato ana buga musu ita a cikin wannan baccin. Turdahu biha turdahu biha ru'usahuma, ana buga wa kansu ita. Imam Ali alayhi salam duk yana ba da labari abubuwan ainihin da za su faru.
نعم. قال أبو سارين فغدوت إليه من الغد كما كنت أغدو كل يوم.
Abu Salih yake cewa shi rawin bayan ya faɗa mana wannan da Imam Ali alayhi salam ya faɗa, faghadautu ilai, sai na wa ainihin waye gari wata safiya, washe gari kenan ba da yin wannan magana.
نعم. كما كنت أغدو كل يوم.
Yake cewa kama kuntu aghdu kulla yawmin, kamar yadda kowane lokaci ina waye gari wajen Imam Ali alaihi salam.
نعم. حتى إذا كنت في الجزارين.
Hatta idza kuntu fil jazzarin, sai bayan na kasance wato kama a mahauta, a wajen mahauta laqitu Sai na haɗu da mutane, kuma sai na ga mutane suna ta fitowa Suna faɗa.
لقيت الناس. يقولون. قتل أمير المؤمنين.
Utila yake cewa an kashe amirul mu'minin alaihi salam, an kashe amirul mu'minin alaihi salam, wato yana tsaye bayan Imam Ali alaihi salam ya ba su labari kamar jiya kenan washe gari abin ya faru.
نعم. وروى عبيد الله بن موسى عن الحسن بن دينار عن الحسن البصري قال.
Wannan kuma ruwayar daga Hassan al-Basri aka rawaito ta, ita ma Sheikhul Mufid ya kawo ta, duk da dai akwai tawakkufi a kan mas'alar Al-Hasan al-Basri, abu ne wanda yake ma'alumi a wajen mu matsayin mu a kansa. Yake cewa shi Hassan al-Basri
نعم. سهر أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام.
Yake cewa wata ran Imam Ali alaihi salam ya kwambe bacci ba, shine sahiran layali, wato mutum ya kwana ido buɗe bai rintsa ba. Wata ran Imam Ali alaihi salam bai rintsa ba. Fil lailati ko?
في الليلة.
Na'am, yake cewa a cikin wani dare.
التي قتل في سبيحتها.
Ko fil lailatin lati qutila.
في سبيحتها.
A cikin daren da ya zamanto an kashe shi a safiyarta.
نعم. ولم يخرج إلى المسجد.
Imam Ali alaihi salam, wato yana magana nan daren kamar daren da aka sare shi za a ce, inda Imam Ali alaihi salam ya an sare shi 19 ne da ya shahada 21, daren 21. Yake cewa fi sabiyata, a cikin wannan safiyar tata. Walam yakhruj ila al-masjidi, wai Imam Ali alaihi salam bai fito daga masallaci ba.
بصلاة الليل.
Saboda sallar dare.
على عادته.
Kamar yadda yake al'adarsa.
فقالت له ابنته.
Sai yarsa Ummu Kulthum ta ce da shi.
أم كلثوم. رحمة الله عليها.
Yake cewa rahama Allah ta tabbata gare ta, sai ta ce da Imam Ali.
نعم. ما هذا الذي قد أسهرك؟
Me ya hana ka ya zamanto ya hana ka karin tsaya babana, take faɗa Imam Ali.
فقال.
Sai Imam Ali alaihi salam ya ce.
إني مقتول.
Yake cewa ni ɗin nan maqtulun.
نعم.
Abin kashewa ne.
نعم. وقد أصبحت.
Da na waye gari, wato zuwa za a kashe ni ne.
وقد أصبحت. نعم.
Eh, zuwa safiya.
وأتاه ابن النباح.
Wato yana mata ishara da cewa za a kashe ni ne.
نعم. وأتاه ابن النباح.
Sai a tahu ibn Nabah, wato Ibn Nabah ya zo masa.
فآذنه بالصلاة.
Fa adana bi Wato ya nemi izini ga sallah gare shi.
فآذنه بالصلاة. نعم.
فمشى غير بعيد.
Sai ya ɗan tafi ba da nisa ba.
ثم رجع.
Sannan ya dawo.
فقالت له ابنته أم كلثوم.
Faƙalat lahu ibnatu, sai yarsa Ummu Kulthum ta ce da shi.
نعم، من رجع
Umar.
مر.
Murju'udata.
مر جؤدة.
Kayi umarni.
فليصلي بالناس.
Ga Ju'udata, wato ya sallah ga mutane. Dan uwan, kusan ɗan uwan Imam Ali ne, yana da alaƙa da shi.
قال.
Sai yake cewa.
نعم.
Yake cewa eh.
مروا جؤدة.
Ku yi wai umarni ga Ju'udata.
نعم. فليصلي.
Da ya sallah ainihin ga mutane. Ju'udata bin Hubair ɗan Wahab al-Makhzumi, wanda kusan dan wannan ne, dan Ummu Hani ne.
نعم.
Yan uwa Imam Ali alaihi salam, kaga zai zama to cewa dan yan uwarsa ne, dan yan uwa Imam Ali, ya sallah ga mutane.
فليصلي.
Ya je ya sallah.
ثم قال.
Sai Imam Ali alaihi salam ya ce.
لا مفر من العجل.
Ko min al-ajali, babu guduwa wato daga ajali in ya zo.
فخرج، نعم، فخرج إلى المسجد.
Kawai sai Imam Ali alaihi salam ya fito daga masallaci.
وإذا هو بالرجل.
Sai ga ainihin huwa bin rajul, sai ga wani mutum.
قد سهر ليلته.
Sai ga wani mutum sahira lailatahu, wato ya rintsawa a daren nan nasa, bai bacci ba.
كلها يرصده.
Wato daren nan tsawonsa, kulla tsawon wannan dare, yarsiduhu, yana jiran Imam Ali, wato yana fakonsa ya fito.
فلما برد السهر.
Ko fala ma bar da sihir, wato yayin da sanyin nan na lokacin sahur na asuba ya kwanto.
نام.
Sai ya kwanta.
فحركه أمير المؤمنين عليه السلام برجله.
Sai Imam Ali alayhi salam ya motsa shi da kafarsa. Wannan shi ma wannan ruwa akwai tawakkufa a kanta. Wato kamar da yazo wannan dai akwai wannan mazmunin, akwai wasu ruwayen, wato da yazo dama ya kwanta ne har ya kwanciya da ciki, har Imam Ali alayhi salam ya ce mai tashi, wannan kwanciyar shedan kai. To sai zo wai Imam Ali ya zungure shi, ya ce tashi.
وقال له.
Ya ce da shi.
الصلاة.
Lokacin sallah ya ka tashi kai sallah, yake ga Ibn Muljam, ya san shi, ya san waye shi.
فقام إليه.
Sai Ibn Muljam ya tashi.
فضربه.
Sai ya sare shi, wato bayan Imam Ali alayhi salam ya fara wannan nafila tashi.
نعم. وروى في حديث آخر.
Warwiya fi hadithin akhar, an rawaito fi hadithin akhar, a cikin dai wani hadisi, inji Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi.
أن أمير المؤمنين
Cewa Imam Ali alaihi salam.
نعم، سهر تلك الليلة.
Wato ya kwambe bacci ba, wato ya zamanto wannan tsawon wannan dare bai rintsa ba.
نعم. فأكثر الخروج.
Sai ya yawaita fitowa, aka ga Imam Ali alaihi salam a wannan dare yana ta fitowa.
والنظر في السماء.
Yana kallon sama.
وهو يقول.
Imam Ali alaihi salam yana cewa.
نعم، والله.
Na rantse da Allah.
ما كذبت.
Ko ma kazabti.
ما كذبت.
Wato baki yi ƙarya ba.
نعم، ولا كذبت.
Ba kuma ki yi ƙarya, wato kamar yana kallon sama, yana fitowa ga yana kallon sama, kamar yadda aka faɗi a wannan dare an ga yanayin sama ya canza da sauransu.
نعم. وإنها الليلة.
Yake cewa ita wannan laila, wato wannan dare.
نعم، التي وعدت بها.
Wa'ittu, wannan dare dare ne wanda aka yi min alƙawari.
ثم يعاود مرجئه.
Sai a ya zamanto sai a ga Imam Ali yu'awidhu madja'ahu, yana ƙara dawowa a ainihin makwancinsa. Wato Imam Ali alayhi salam aga bayan dare sai ya fito ya kalli sama ya ce wannan shine daren, sai aga ya koma madja'ahu, wato makwancinsa, ya ƙara koma, bai yi bacci ba, wato da yana ƙara fitowa.
فلما طلع الفجر.
Yayin da alfijir ya keto.
شد إزاره.
Sai aga ya ainihin ɗaura gwadansa.
وخرج وهو يقول.
Sai ya fito yana faɗa wannan baitin da muka ce wannan baiti ne wanda ya yi tamassuli da shi, mun kawo shi a baya.
الموت فإن الموت لاقيك ولا تجزع من الموت إذا حل
واشدد حيازمك للموت فإن الموت لاقيك ولا تجزع من الموت إذا حل بواديك.
إذا حل.
Yana cewa Imam Ali alayhi salam, wato kamar ushdid, wato ka karfafi, muka ce mai ƙirji ko ahsantu lil ahsantu wasu lil mauti, ga mutuwa, fa innal mauta laqika, cewa mutuwa la budda laqika, za ta zo ta riske ka. Wata rana sai ta riske ka. Wala tajza, kada ya zamanto kayi ainihin raki, min al mauti, na daga mutuwa, idan halla biwadika, idan ya sauka ga kwarinka.
فلما خرج إلى سهن الدار.
Yayin da Imam Ali alaihi salam ya fito zuwa sahanin ɗari, wato farfajiya ta gida.
استقبلته يوذ.
Istaqbalatu al-iwazzu, wato sai zamanto cewa A ainihin agwagi za mu ce kamar yadda suke fasara, ko kuma iwaz, wato me ake ce masa, geese, me ake ce mai da Hausa, ya zamanto cewa waɗannan da suke gidan Imam Ali alayhi salam suka dinga tarar gaban Imam Ali, suna shigowa gabansa.
Fasihina.
Fasa na.
Fi wajhihi.
Sai zamanto cewa sun yi wa dinga yin kuka, suna hayaniya, suna zuwa suna tarar gaban Imam Ali alayhi salam, waɗannan agwagi ko geese suna shiga gabansa suna ainihin kururuwa.
Faja'alu yadrudunahunna.
Sai zamanto cewa har ka ringa kore Imam Ali alayhi, suna ta shan gabansa a daren da Imam Ali alayhi salam zai je a sare shi. Sai zamanto cewa suna ta shan gabansa, sun san su ma abin da zai faru. Sai zamanto cewa ana korar su.
Faqala.
Sai Imam Ali alayhi salam ya ce: Ku ƙyale su.
Na'am, da'awhunna. Na'am, fa innahunna nawa'ih.
Domin cewa su suna ainihin yi min nau, wato kukan mutuwa ne, wato suna yi min kamar makoki ne tun yanzu na da abin da zai same ni. Wato kamar yadda ya faɗa, ya tabbata wannan ma a cikin ruwayoyi, ranar da aka sa kashe Imam Ali alayhi salam, da ranar shahada Imam Ali, da ranar da aka yi wannan, da ranar Imam Hussein, duk wato ƙauna gaba ɗaya da ɗabi'a komai sai da ya canza. Wannan a cikin ruwayoyinsu ne, mutum ya koma zai ga yadda suka kawo ruwayoyi na Ahlus Sunna wal Jama'a, yadda Imam Ali alayhi salam abubuwan da suka faru na daga ranar da aka kashe har ranar da aka kashe Imam Hussein. Ba iya littattafai ba ne, in mutum ya koma littattafai na tarihi musamman na Ahlus Sunna wal Jama'a da wasu daga cikin ruwayoyi irin su Siyaru A'lamin Nubala ko Albidaya wan Nihaya kai zai gani na Ibn Kafir, irin waɗannan ruwayoyin da ya katin a irin musamman irin waƙa Ashura da irin yadda abubuwa suka canza, duniya ta canza. To irin wannan ne har dabbobi ma da aljanu da wane ne duk sai da aka tabbatar na daga wannan musiba da ta sauka. To shi ma Imam Ali alayhi salam yake cewa ku ƙyale su, suna min kukan mutuwa ne.
Summa kharaja.
Sannan Imam Ali alayhi salam bayan wannan ya fito da ya ce a ƙyale agwagin nan ko waɗannan da suke bin sadiq ɗin nan, sai ya ce ainihin a ƙyale su.
Na'am, fa usiba alaihi salam.
Fa usiba alaihi salam, sai zamanto cewa an yi masa rauni ko an sare shi a wannan ainihin dare da aka yi wannan. Insha Allah to sai mu tashi fasalin fasali na gaba, wa min al-akhbar al-warida bi sababi qatlihi wa kayfa jara al-amru fi dhalika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على.